To ina kira ga mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mai girma Malam Uba Sani da su riko Sani Abdulkadir Dakaci, su saka shi a cikin zuciyarsu cewa sun samu mutumin da ɗan kasuwa, ɗan kwangila da yake iya taimakon al'umma, yake iya tara musu mutane domin a yi kamfen, domin a taimake su wurin cin zaɓe shekara ta 2027. Kuma ina Sunana Hamza Aminu Ɗan Zaria, tsohon mai ba tsohon shugaban ƙaramar hukumar Igabi shawara akan harkan yaɗa labarai, Malam Jabir Kamis Rigasa. Wato gaskiya da na zo gurin wannan taro, ni kaina da ƙyar na iya shigowa saboda irin yanayin mutanen da aka tara a wurin. Kuma bayanai da na fuskanta ko abin da na gani, wannan ƙungiya Tinubu Uba Sani Continuity 2027, wanda take da mutane miliyan 2, ainihin mutane miliyan 2 masu kada ƙuri'a, abu ne wanda ya bani sha'awa. Duba da yadda in ka kalli gurin za ka ga cewa bana tunanin akwai wanda ya buɗe ofis irin wannan, wanda ba ma'aikacin gwamnatin ba ne, ba yana ƙarƙashin gwamnati ba ne, ba yana da ofis ne misali a matsayinsa na yana ko kwamishina ko SA ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko yana riƙe da wani mukami wanda ya shafi na gwamnati. Ban ga wanda ya buɗe irin wannan ofis ɗin ba sai Sani Abdulkadir Dakaci. Wannan abu da Sani Abdulkadir Dakaci ya yi ita ce ake kira soyayya ta gaskiya, ita ce kuma ake kira soyayya ta haƙiƙa. Kuma wa'innan mutane da Sani Abdulkadir Dakaci yake tafiya da su, ba wai yana tafiya da su bane yau kawai, ko kuma a'a za a tafi ne da su iya zaɓen 2027 kawai. A'a, mutane ne wanda ya taho da su, yake ta rainansu, yake ta rainansu, yake taimakonsu ta hanyoyi kala daban-daban domin ganin cewa wa'innan mutanen sun zaɓi Asiwaju Bola Tinubu, sun zaɓi Uba Sani. In baka manta ba, kai ɗan jarida, zaɓe da ya gabata na 2023, ai Dakace ya yi ire-iren wa'innan abubuwan waɗanda yake wannan abin da Dakace ya yi ya haska kowace irin ƙungiya a jihar Kaduna. Domin me? Domin shi dama tunaninsa da burinsa shine ya gina mata da matasa. Kuma wanda yake da tunanin gina matasa da mata, to zaka ga in ya kira zaka ga wuri ya amsa. Wannan ne nake kira ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamna Malam Uba Sani, ga fa abokin tafiya. Domin yanzu in ka kalli wannan gidan, aka ce maka an gina shi ne da sunan siyasa, kuma an ba ma ƙungiyar siyasa wannan gida. To shi wanda ya gina gidan ya kamata a ce ka kalle shi ko minista, ko yana riƙe da wata federal parastatal, ko yana riƙe da wani commissioner, ko yana riƙe da wani honorary advisors, amma sai ya kasance shi baya riƙe da mukamin komi. Amma bana tunanin akwai ministan Tinubu da zai iya bada irin wannan gidan ya ce a yi taro a cikinta, ya ce ya bada ita na siyasa. Haka bana tunanin akwai kwamishina a arewacin Najeriya ko a jihar Kaduna da zai iya gina irin wannan gidan ya ce gida ne ya bada shi mallaki a zo a yi siyasa, kuma taro ma irin na siyasa a cikin gidan. Sai ga Dakace bayan gidan fa na ga a waje akwai motoci. Ƙungiya ce da ta saba taimakon al'umma, ƙungiya ce da aka kafa ta domin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma Uba Sani. Ƙungiya ce wanda Sani Abdulkadir Dakace ya kafa ta don ta taimaki grassroots. To ina kira ga mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mai girma Malam Uba Sani da su riko Sani Abdulkadir Dakaci, su saka shi a cikin zuciyarsu cewa sun samu mutumin da ɗan kasuwa, ɗan kwangila da yake iya taimakon al'umma, yake iya tara musu mutane domin a yi kamfen, domin a taimake su wurin cin zaɓe shekara ta 2027. Kuma ina kira ga masu riƙe da mukamin gwamnati da su koyi da irin abin da Sani Abdulkadir Dakaci yake yi, ko kuma su ɗaura daga irin abin da yake yi.